Duk wanda zai gaya maka magana akan wannan matan ba gaskiya ba ne in har ba ita ce ta faɗa da bakinta ba. Na ga bidiyonta da dama wanda take bayanin yadda abin duka ya faru, inda ta ce tana so ta kashe kanta ne, sai ya hana ta, garin ya ƙwace wuka ta yanke a hannu, daga bisani kuma ya soka ƙasa ya kwanta a falo ne ta kuma bayan ta iske shi ta kuma ɗaukan wuka ta kuma caccaka masa ina ne da ina ne. Ya salam. Ba zahirin gaskiya ba akan ta ita kaɗai zan yi magana ba. Mata, wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi duniyan nan ba komai bace. Kada ki sake ki bari ki aikata abin da zai zama miki abin da na sani duniya da lahira, musamman irin wannan aika aikan ta son zuciya. Yanzu dan Allah da wannan abin ya faru mai gari ya waya, a matsayin ki na ya mace, zan miki wani misali guda ɗaya. A matsayin ki na yanzu da kike ba ke kika aikata wannan aikin ba, kwatanta a ce idan ke ce a cikin wannan yanayin, me zai faru? Na hali za ki shiga da ke da ƴan uwanki gabaki ɗaya? To a riƙa haƙuri da abin da bai kai ya kawo ba. Haka zalika ɓangaren maza ma ba zan bakku ba, wallahi sai na gaya muku gaskiya. Ina kai ina abota da mata aure? To haka zalika kuma ɓangaren mazan wanda kuke da aure ba ku da kishin iyalanku. Duk namijin da bai kishin matarsa, wallahi ba zai shiga aljanna ba. Saboda haka matayenku lu'ulu'u ne, dole sai kun kula da su, sai kun kula da ina suka shiga, ina suka fita. Haka zalika kada ku ɗora kanku abin da ba za ku iya ba. Duk abin da ku ga za ku iya shi ya kamata a yi. Bugu da ƙari, musamman ma akan karɓan bashi. Bashi halal ne, biya ya zama dole. So amma ko akwai fa bashin da in ka karɓa, kai da kanka ka san cewa ba lallai ka iya biyan wannan bashin ba, sai dai kaddarar Ubangiji. Akwai wanda kuma ka sani ko da buga buga za ka iya biya. To kada ku bari ku ɗora kanku abin da ba za ku iya yi ba, domin Allah ya faɗa baya ɗora rai abin da ba za ta iya ba. To da wannan nake roƙon Allah Subhanahu Wataala ya yassare mana baki ɗaya ni da ku. A ƙarshe kuma Allah ya sa mu dace.